Yau a cikin shirin Akushi da Rufi abubuwan da za mu girka su ne pineapple multicolored rice, corn dog da kuma carrot juice, wato lemon karas kenan. Kuma waɗannan abubuwan da kuke gani su ne za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi pineapple multicolored rice, ana buƙatar shinkafa, karas, koren wake, koren tattasai, sausage, nama, abarba, food color, kayan miya, corn flour, butter da kuma soy sauce. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi corn dog, ana buƙatar fulawa, sausage, madara, baking powder, sukari da kuma baking soda. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon karas, wato carrot juice, ana buƙatar karas, sukari, cucumber da kuma lemon tsami. To baƙuwarmu ta yau, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, mun ce pineapple multicolored rice. In muka fassara shi a Hausa, kin ga yana nufin shinkafa ce mai kala-kala kuma za a yi amfani da abarba. Sai na ji abin, na san masu kallo za su ce kamar wani sabon abu. Shinkafa an san dai abubuwan gishiri ake sa mata, sai kuma gashi an zo an ce za a saka abarba. Ya lamarin yake ne?
So shi wannan rice ɗin gaskiya yawanci Larabawa suka fi cin shi. So in ka je kamar su Qatar da sauransu za ki same su yawanci abincin su kenan. So su za ki ga yawanci girki ma za mu yi shi da sugar haka. So za ki ji shi da ɗan zaƙi saboda kin san pineapple za mu yi amfani da shi.
Haka ne. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Yau a cikin shirin, don gabatar da shirin tare da ni akwai baƙuwarmu wadda kusan zan iya cewa yanzu ta zama 'yar gida, don ba wannan karo ne na farko da muka fara yi da ita ba, wato Chef Farida Mu'azu wadda aka fi sani da Rida's Kitchen. Malama Farida, assalamu alaikum a madadin masu kallon mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, za mu yi pineapple multicolored rice, za mu yi corn dog, sannan kuma da carrot juice. Yanzu kuma abin da za mu fara yi shine, ko in ce ita ce wannan shinkafa ta abarba kuma mai kala-kala. Kuma dai duk ga su abubuwan da za mu yi amfani da su. Idan muka dubi wasu daga cikin abubuwan na amfani ɗin, musamman kamar ita shinkafa ɗin, tana ɗaya daga cikin nau'i ko kuma sinadarai da suke ƙara gina jiki. Sannan kuma ita kanta abarba ɗin, wato pineapple, tana taimakawa gurin sauƙaƙa narkewar abinci, sannan kuma ga matsaloli kamar na cikin jiki haka, gaɓoɓi, tana taimakawa gurin kare duk waɗannan cututtuka. Don haka yanzu Malama Farida, ko in ce Rida's Kitchen, yanzu me za mu fara yi?
Yanzu za mu fara marinating naman mu ne. Naman nan za mu sa mai soy sauce, dark soy sauce kenan.
To amma kin ga in kika ce marinating, yanda masu kallo suke gani naman beef ne, zan iya cewa naman rago ko kuma na saniya. Mutum zai iya amfani da naman kaza ko kuma dole?
Kowane irin nama za ki iya marinating ɗin shi, kowane iri.
To yanzu me za ki zuba masa kenan, tun daga shi already tsokan nama ce?
Eh, yanzu za mu sa, yanzu za mu sa dark soy sauce, za mu sa citta, za mu sa oregano, za mu sa ɗanɗano
Sinadarin ɗanɗano. To ina tunanin kin ga ga
da ɗan sugar kaɗan. Yauwa, to mun gama yanzu.
Yanzu a saka a fridge kenan?
Eh.
To yanzu kuma sai me za mu yi?
Yanzu za mu yanka pineapple ɗin nan.
Abarba kenan. In miƙo miki ita?
Eh, eh.
Sausage ɗinmu. So za yanka sausage ɗin za a yi, ba wai straight za a yanka shi ba.
To kin ga an yanka sai mu zuba shi. Eh.
Za a yi shaping ɗin shi kamar dicing haka.
Wato a kwance kenan haka kamar ko a gicciye ake cewa ne?
Yauwa. Eh. Yauwa, kamar haka.
Eh. To yanzu kin ga mun gama yanka shi wannan sausage ɗin, sai kuma me za mu yi? Dan ni Allah Allah nake na ga mun ɗora tukunya.
Na san ai yanda na ganki na san kin ƙosa. So yanzu abin da za mu yi, za mu gasa nama ne.
Naman da muka saka a fridge muka yi marinating, bari na ɗauko to.
Eh, eh, za mu gasa shi.
To ai kin gani yadda na gan shi ma a haka sai kalan ma kamar already sai dai a ce za a ci ba?
An soya.
Eh. To yanzu za mu kunna wuta kenan ko?
So yanzu, eh, sai wooden spoon.
Za mu rage wutan ne ko haka ta yi?
A'a, yayi. Yauwa, to kin ga ta yi zafi. So yanzu za mu sa. Gashi.
Ni dai ka a ce son kai, kin ga koriyan ta fi min kyau.
Eh, na sani eh.
Kalarta.
Shi yasa kike so ki gauraya ta da kanki. To gauraya wannan.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda mun yi muku pineapple multicolored rice, yanzu kuma abin da za mu yi shine corn dog. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin shi wannan corn dog ɗin. Ɗaya daga ciki, ko in ce muhimmi, shine sausage, wanda idan muka dubi amfanin shi ta ɓangaren lafiya, yana ɗauke da sinadari mai ƙara ƙarfi, mai ƙara kuzari a jiki da kuma inganta lafiya. Sai dai kuma duk da haka ba a buƙatar a yawaita yawan cin sa saboda yana ɗauke da wasu sinadarai kuma da suke ƙara kamar ƙiba kenan ga waɗanda ba sa so. Don haka dai kana a cika ku da surutu, yanzu wuri daga komi da komi da za mu yi shi wannan corn dog, kuma dai ga yauwa alamun kenan suya za mu yi.
Man gyaɗan mu.
Za mu iya fara ɗora man ya fara zafi a hankali ko kuma yaya?
Zahiri. A'a, haba ke kuma na san kin ƙosa ki ci ne, bari dai mu fara haɗa fulawan tukunna.
To bismillah.
So yanzu kawo mana.
Wannan?
Yauwa, to samu wani ɗan ludayi haka da za mu rinƙa sawa.
Ludayi ko cokali?
Ludayi.
Wannan yayi?
Yauwa, eh to yayi. Sai a sa fulawa. Yauwa, miƙo.
Fulawa dai da muka sani, plain flour, muna amfani da ita.
Yauwa, to sai corn flour kuma gashi can. Sa mana, yauwa sa.
Ko in zubo miki? Da ɗan yawa za a zuba?
Eh, sa muga.
Kamar haka?
Eh, sa.
In ƙara?
Ƙara. Yauwa, to yayi haka. To sai baking powder.
Da yawa ita ma za a zuba ko kuma kamar
A'a, sa rabi, kar ya kai rabi sosai. Yauwa eh.
haka ta yi?
Yauwa, to sai baking soda.
Wato da baking powder kuma ga baking soda duka za mu yi amfani da su.
Eh, ga baking soda eh. Amma shi baking sodan kar ya kai yawan baking powder.
Yawan baking powder ɗin.
Eh.
Ina tsoro kar na zubo haka yayi?
Yauwa, to sa, eh yayi. To kawo sugar.
Shi ma kuma dai duk a ciki.
Eh, shi ma kuma ai yau kayan daɗin da yawa.
Gaskiya.
To sa.
Na zuba?
Eh.
In ƙara?
Eh. Ƙara. Ƙara. Yauwa, to yayi. Kin san ke shazumami ne, so shi yasa na ƙara miki saboda.
A'a, ba fa maganar shazumamu ba ne ba. Aƙalla dai kin ga yayi daɗi yanda za a tabbatar idan na ɗanɗana zan ce to ga yanda yake.
Eh, to gaskiya ne. To sauran madara. Sa mana madara.
To madara ta ruwa kenan za mu yi amfani da ita.
Eh, madara ta ruwa eh.
Ba a buƙatan dukanta zan juye ko in ringa zubawa?
Eh, juye duka.
Still gaba ɗayanta?
Eh, bara ki sha ba, juye kawai. Yauwa, to sauran kuma tanado mana ruwa kaɗan.
In zan iya ɗebowa a cikin nan ɗin kenan?
Eh, ɗebo a ciki. Yauwa, to sa sai ki gaggauraya.
Ko za mu iya sa whisker? Muna son ya yi gudaji-gudaji ne ko yaya?
A'a, ba ma so yayi guda. Eh, kawo mun sa saboda ya fi haɗewa sosai ba.
Yanzu kenan za mu iya fara suya ko?
Eh, yanzu za mu fara soya. So in ka sa dole sai ka yi jujjuya saboda ko ina da ina ya ji. So in ka ɗago ma kin ga ina ɗagowa ina juyawa.
A to ni ma bari in gwada guda ɗaya.
To gwada.
Haka kika ce ko?
So eh, kana yi kana juya.
Sai an ta jujjuya shi.
To kina ɗagowa ma kina juya shi. Kina ɗagowa kina juyawa.
Sai a saka?
Eh. Yauwa, to haka za a musu duka.
To, a'a kin ga kin yi ɗaya ne ɗaya haka ko kuma ki ragowar duka.
Mun ci gaba. Eh. A'a ina yanzu na yi wannan sai ki sai mu gani. Yauwa to. Yauwa.
To kin san na san masu kallo za su so su tambaya, za ki ga cewa su irin waɗannan tsinkayen na musamman kamar yanayin tsinken tsire ne, kuma za ki ga kala-kala ne, yawanci za ki ga wasu dogaye ne wasu kuma guntaye.
Mm. Eh. Eh, haka. Eh, wasu guntaye.
To yanzu kenan idan mutum zai amfani da shi sai ya duba yanayin girman frying pan ɗin shi kenan?
Eh. Eh, gaskiya. Eh, yanayin girman frying pan ɗinka yanayin yanda za ka sa.
In kuma ya yi girma da yawa kenan zai iya ɗan kakkarye ƙasan kenan.
Eh, gaskiya zai karkarye kuma ba zai yi kyau sosai ba saboda wani zai ji wani zai fita.
So in mutum zai yi sai ya zama ya karye ƙasan shi kenan.
Yauwa, eh haka.
To dai ina tunanin kin ga tun daga already mun gama wannan kuma ga ragowar batter ɗinmu behind the scene.
Eh, dole za a ƙara.
Ina tunanin masu kallo pancake zan yi da wannan saboda Ina tunanin abin da kawai zan ƙara mai ai sinadarin ɗanɗano ne.
Eh to, eh to gaskiya.
A hakan ma zai yi daɗi tunda akwai madara kin ga a ciki.
Hakan ma zai yi daɗi tunda akwai komai a ciki.
Shi ne ai. To yanzu shi wannan an gama corn dog kenan.
Eh, yanzu sauran a mai kwalliya. To yanzu sauran kawo mana mayonnaise.
Ƙyale kwalliyan nan in mun je gurin teburin ɗanɗane za su ga yadda kwalliyar take.
To shi kenan.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi shi ne lemon karas, wato carrot juice. Kuma shi ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su, akwai karas ɗin, ga su ruwan lemon tsami da ma kuma citta. Wanda idan muka duba ga su ta ɓangaren lafiya, shi karas yana ƙara ƙarfin gani kuma yana ƙara garkuwar jiki, har ila yau kuma yana kare mutane daga kamuwa daga cututtuka. Kuma ita kanta na'ana'a, har ina na'ana'a ko kuma dan ina Allah Allah ne a yi a gama, wato ita ɗanyar citta kenan, ita ma tana taimakawa gurin magance cututtuka na sanyi. To yanzu Rida, ga duk abubuwa, me za mu fara yi?
So yanzu za mu markaɗa carrot ɗin ne, shi za mu fara sawa.
To bismillah.
Sa mana wani ɗan abu mu ɗan gama cokali.
To shi kenan. Ko in karɓa in taya ki, saboda ina so a kowanne a ce ina tayawa in ɗan ƙara?
Yauwa. Kina ƙoƙari. Yauwa, eh, ƙara kaɗan. Yauwa, to yayi. Sai mu sa citta.
Ɗanyar citta kenan.
Eh, ɗanyen citta. Wannan kuma lemun tsami ne.
Ruwansa kenan an matse shi.
Eh, an matse.
To shi ba mu buƙatar mu saka wani ruwa daban kenan.
Eh, gaskiya sai dai in za ki ƙara sai dai ki ƙara akan lemun tsamin.
Eh. Ga kuma wanda yake buƙata sai a saka ƙanƙara kenan.
Yauwa, sai ka sa ƙanƙaranka.
To shi wannan mai gaba ɗaya kenan, har sukarin shi ma duk za a zuba.
Eh, komai za ka sa kawai saboda ya markaɗa shi lokaci ɗaya. Yanzu sai a markaɗa.
Ita ma kuma kin ga fa tana markaɗuwa ƙanƙarar.
Eh, markaɗuwa za ta yi.
Na yi tunanin ai ba za ta markaɗe duka ba.
Yauwa, to yayi.
Yanzu ya yi kenan?
Eh, yayi, to yanzu sai mu tace.
To gashi.
Yanzu a tace shi. Kin ga ruwan shi na fita.
To yanzu wannan da ya ragowa shi ma za a iya cewa za a sake markaɗawa a ƙara tacewa ko kuma kawai an gama?
A'a, an gama da shi kenan. Amma wannan za ka iya yin ma miya da shi in kana so tun da carrot ne.
Tabbas. Kuma kin ga zai iya kasancewa a matsayin ni musamman lokutan da ake kamar wahala ko in ce tsadar kayan miya, musamman tumatiri, to kin gani gaskiya ina amfani da karas a madadin tumatiri.
Eh, sosai za ka yi amfani da shi sosai. Sosai, ai yana da kyau sosai, yana ƙara abubuwa da yawa.
Yana da kyau sosai. Kuma in ba ma faɗa kai ba za ka ga mutum zai ci miya zai tunanin cewa tumatir ka saka, tabbas.
Bari gane sosai yayi ta santi bai sani ba.
Ai ya abin nan ko?
Eh, ya fita.
To yanzu shi ma wannan mu juye shi?
Yauwa, eh, juyo shi shima. Yauwa.
Shi ma wannan a juye shi.
Eh, juye shi.
To ita cucumber fa an manta da ita ne ko kuma?
Za a sa. A'a, ita ai za a sa ta ba yanzu ba, sai an gama. Ita ta kwalliya ce kawai.
To shi ma yanda muka yi wannan ɗin haka za mu yi shi ma sai mu ƙara tace shi.
Yauwa, haka za mu yi shi. Eh, eh.
Kusan a haka ma za a ce lemon abin nan ya kammala.
An gama kenan. Sosai, sai dai kawai za a ɗan ƙara mai colour ne kaɗan.
Don ya ƙara fito da wannan kalar tasa.
Shi kenan.
Kuma daman wannan ita kalar orange food color ce masu kallo.
Sosai. Orange, eh.
Ita ka ga dama kuma kisan carrot shi ma karas daman kalarsa kenan, sai mu saka shi.
Sosai.
To masu kallon mu, da haka za mu haɗu da ku a teburin ɗanɗano don mu ji yadda yau abincin namu na yau ya suka kasance.
Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yau muka yi muku pineapple multicolored rice, corn dog da kuma carrot juice, wato lemon karas kenan. Kun ga dai yanda muka yi su har zuwa ga yanzu an zo gurin ɗanɗanawa. Amma dai ni gaskiya Rida, kin ga wannan shinkafar? Masu kallon mu, kyan da ta yi, ni ina ganin ba zan iya taɓa ta ba. Ina jin kawai da a batta kawai ta zama a haka a hakanta. Yanzu ni dai zan ɗanɗana shi wannan corn dog ɗin, ke ina tunanin sai ki sha mana lemon.
Eh to gaskiya kam.
Zan iya cinye guda ɗayan ko?
A'a, dama ai ɗanɗanawa aka ce ki so kaɗan za ki ci dama.
Mm-mm. To ai bai kamata na rage shi ba.
Ya yi daɗi ne haka?
Ba a magana. Dan ma dai baki ɗanɗana ba shi yasa. Masu kallon mu ina tunanin har tausayi ma suke bani.
Allah ko da ba su ci ba.
Na so a ce su suka sa a bakin su su ji ya ɗanɗanon yake.
Ina dai ba wai ƙarawa za ki ba.
Oh. Mm-mm. Ba zan ƙara ba. Ya kika ji shi lemon?
Yayi daɗi.
Masu kallo, daman ni na ba da idea lemon, na ce ga yanda za a yi shi.
A'a, ta yaya kika ba da idea?
Na yarda ita ta yi wannan corn dog, amma kuma lemo nawa ne. Dama so nake in ji kin faɗa. To Malama Rida, a yi sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah kuma ya mai da ke gida lafiya.
Amin amin.
Dan baƙuwar tamu tafiyayya ta yau tun daga jihar Kaduna har zuwa jihar Kano muka yi wannan shiri tare da ita. A madadin kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa ku kasance tare da mu wani satin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku tuntuɓe mu, za ku iya neman mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel da kuma shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Bisalam.